Har kullum dai a gabanka. Yau ma arzikin yabon nai nema a wajenka. Alhayyu qayyum, ka ban izinin gaida gimbiya. Da ruwan salatan ya sauko a cikin ƙasaita, ya gurfana gaban mai gida cikon annabta. Yayi tasbihi, yayi ɗawafin fifita, sai ya harɗe a cikin nashi uba ga taƙiya.
Nana uwa gurin sharifai, mun gaida gimbiya.
Sa salatin ya wuce gabanta ya makiya, har da ‘ya'yanta maɗaukaka jinin fauziya. Sanya gwarzon ango alimijin alawiya, har da dukkanin shehunanmu masu biyayya. Wani girma ne wanda ya wuce tunanina, wani haske ne wanda ya wuce wa ganina, wani al'amari wanda ya wuce wa zatona, wata kalma ce wanda ba a jinta wajena.
Nana uwa gurin sharifai, mun gaida gimbiya.
Wani sirri ne wanda ita take ɗauke da shi, wata baiwa ce wanda ita ta rayu da shi, wani zati ne wanda ita take manne da shi, kuma rahama ce gun ƙauna alkamariya. Sannan babu mai kwatankwacin ta duk a halittu, littafi na saninta babu duk a karatu. In ka zurfafa binciken da za ka wahaltu, kankat kenan kai dai ka zurfafa soyayya.
Nana uwa gurin sharifai, mun gaida gimbiya.
A lokacin da malamai suka gama karatunta, sabon shafi rauhani suke na saninta. Tana da faɗi ga zurfi ba a cin mata, ga kusanci ga dukan wanda ya so sadiya. Na ba da rai har jiki a gidan na na sarauniya, aman abun ambato a gidan na na waliya. Bara na zo hadima ce a gare ki gimbiya, mun abun so a annabiya ke nuriya.
Nana uwa gurin sharifai, mun gaida gimbiya.
Assalamu ala shugabar alam, labbaiki. Assalamu ala takamar muna bayanki. Assalamu ala rayuwar mu mun baki. Ainihi ke ce tak guda mu so shamsiya. Zuciya na raɗaɗi a sa'ilin da ta zauna, take ɓanci ta bar kowa ta nufe a tunani. Sai hawaye mai zafi ya fito a idona, wai yaushe gamo ne na yi kula fici kairiya.
Nana uwa gurin sharifai, mun gaida gimbiya.
Ina ma dai zaki ce Aisha ki matso nan, ki zauna a daf da ni, hawayenki ki sharan. Daga yau ni ce a mahaifiyarki, baki da matsalan, kuma har 'yan uwa da dangi ni na miki wannan. Ko ki ce na zamo hadimar ki har ƙarshen ran, nai ta kai kawowa cikin ki kowanne sakan. Komai in zan yi ya zama naki kowane mintin, na kwanna hantse a cikin ki har gaban abadan. Sai ya dadan Allah ki sani jikinki na huta, ki shafa kaina ki taɓan jiki da hannun tsafta, kuma sa hankali na karya gushe ya mai tsafta. Sana ganki ganin ƙarawa har abadiya. Nana Malam Hafiz naki ne zuhuriya, ƙara narka shi cikin yabon kiya madaniya.
Dukkan 'yan uwa da danginsa ki so su Zakiya, ki musu silar rabauta ta ko'ina sharifiya. Ta ki ce Aisha ambato cikin ikonki, nake so zan saka aya a cikin yardarki. Kula da dukkan 'yan ambato gwana mai kirki, ƙara ba mu wadata ta zuciya na bawiya.